Auzu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
A akramakallahu, tare da masu sauraron mu, masu kallon mu da sauraron mu, ina mana barka da sake saduwa.
Na'am.
Bayan haka malam, a shirin da muka yi da ya gabata akwai ɗan wani kwantai da za ka ƙarƙare. Saboda haka kuma ba a ajiye ƙalubale ba, wanda dai mun san ba a iya amsa wannan ƙalubalen.
Na'am, akramakallah.
To amma dai al'adar ta nuna cewa ƙalubalen sai an yi shi ɗin. Saboda haka akarmakallahu, gare ka.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke faɗa, Muna amsa tambayoyin Musassaratul Kazzab a cikin shirinsa da yake na Ga Fili Ga Mai Doki.
rahmatullahi wa barakatuh.
Mun yi kashi na biyar, mun yi kashi na shida. To amma a kashi na shidan ba mu yi ƙalubale ba, wanda kamar da muka ce mun saba sai mun yi ƙalubale. To kalubalen shine, a ƙarƙashin wannan hadisi mun gane cewa mace ta sako turare ta bi ta wajen wasu mutane, kuma ta yi haka ne dan mazajen su ji ƙamshin wannan turaren, wannan ta aikata zina, laifi ne, haramun ne. To ƙalubalen shine, to ku kuma masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla, idan mace ta aikata wannan abin, ta sako turare mai ƙamshi, ta yi kwalliya, musamman mata aure, sai ta biyo ta wajen wasu mazaje waɗanda ba nata ba, ba muharramanta ba, ta yi kuma haka ne dan waɗannan mazan su ji wannan ƙamshin. Idan an yi haka, ya halatta? Ta yi abin da yake halal ko haramun ne? Idan halal ne ta yi haka, a karanto mana ayar. Idan haramun ne ta yi haka, a karanto mana ayar. Wannan shine ƙalubalen da ke cikin shirinmu na shida.
To alhamdulillah, Allah ya sa wa malam da alkhairi.
Sai mu tafi kashi na Na'am.
Wato daman da aka ce ayyuma imra'atin, to ana nufin mace wacce take mai aure, ba wai abun nan ba. Haka ne aka rama kallah, ba wai kowace mace ba.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Haka.
Ya yanzu za mu je ga kashi na gaba, wato kashi na shida.
Kashi na bakwai. Na bakwai dai.
Na bakwai kai. Eh, kashi na bakwai insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Za mu sa mai sauraro ya saurara da kansa, ya ji abin da ya faɗa, kuma ya ji abin da malam zai faɗa da izinin Allah.
Na'am.
Bismillah.
Ga mai doki.
Na bakwai.
Yau muna kashi na bakwai, alaramma.
Na'am.
Kamar yadda muka ce, tunda gurbatattun hadisai da muke cewa waɗannan hadisan sun saɓawa ayoyin Alkur'ani, ba annabi ne ya faɗa ba, sai muka ce a'a, fassara Qur'ani suka zo suna yi. Sai muka ce yanzu waɗannan hadisan da muke tsamowa muna cewa gurbatattu ne, sun taɓa mutuncin manzon Allah, sai ku ce a'a, wai fassara Qur'ani suka zo. Sai muka ce to tunda haka ne, za mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi mu nuna muku ayat da ya karyata, ya ci karo da wannan ayat.
Gaskiya ne.
Sannan ku kuma tunda kun ce kowane hadisi in dai yana cikin wannan littattafan naku da kuka gunka kuka ce mai kyau ne, kuka ce to fassara Qur'ani yake yi, sai muka ce to ku kawo ayat da wannan hadisin ya fassara. Yau za mu shiga cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 3040. Shi abin da ya faru a hadisin, alrama mi ko Sunan Turmuzi, abin da ya faru a hadisin, wai cewa akai akwai wata daga cikin matan manzon Allah ana ce mata Saudatu. Ita ce ta ga alama kau da kai, manzon Allah ya kau da kai dangane da ita. To ganin ya kau da kai, ya hita daga cikin lamarinta misali, to sai ta ji tsoron manzon Allah zai sake ta ne. Sai ta roƙi manzon Allah, ta ce, "Manzon Allah, kar ka sake ni. Da haka kwana na duk da kwana na ya zo, na yafe ma Aisha kwanan gaba ɗayan kwanaki na, ka koma wurin Aisha, amma ni ban so ka sake ni." Kawai sai manzon Allah wai yadda da haka.
Na'am.
Gabaki ɗayan kwanakinta gabaki ɗaya da kisa mai da wurin Aisha. Sai ya ci gaba da zama da ita haka. Kuma ga Qur'ani can yana ce maka kul fala tamilu kullal mai, kar ku yadda ku karkata ku koma wurin wata, ya zama kun ƙyale wata.
Gaskiya ne.
To da annaba ake.
Wai akan wannan ne ma sai aka ce to wai aya ta sauka, an ce fala juna alima an yi salaha bainahuma sulhan. Saboda haka wai wannan a matsayin sulhu ne, gani ta yi da ya sake ta gara ta ɗauki kwanakin nata duka ta ba Aisha. To aure na ake, me ake kenan?
Ƙwarai ko.
Hmm?
Kuma manzon Allah dole mun yadda shine shugaban adalai na duk duniya. Dukkan adalan duniya manzon Allah limamin su ne. To yanzu a adalci irin na manzon Allah shine zaka ce cikin matan shi kawai ya hita batun wata, sai ta ji tsoron cewa sakin ta zai yi, sai ya ce mata.
A akarmakallahu.
Na'am.
A gurguje a wannan mala ya kamata a gwangwaje ta sosai.
Haka ne, haka ne.
Sosai.
To babu matsala, akramakallah.
Bismillah.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai man tambayar ba. Wata aya ya fasara?
Shi Ai hadisin, ai na so sai ka zo kai ka yi magana sannan sai na magana.
Ai zai riƙa tuna maka. Malam, kai tsaye tambayar ni wace aya ya fasara.
To wace aya shi wannan hadisin da ya faɗa?
Kawai shine abin da ya kamata. In akwai aya da ya fasara zan faɗa. In babu wata aya da ya fasara zan faɗa. Kawai shine magana Dan a rufe bakin tsanya.
shikenan. To shikenan, akramakallahu.
Akramakallahu. Wannan hadisi ayar da ya fasara shine turji man tasha'u, suratul Ahzab, minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u wa man yabtaghaita mimma azalta fala junaha alayka dhalika adna an yu'rabna fala yahzana wa yardaina bima ataytahunna.
Alhamdulillah.
Allah zai yi.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Akwai abin dariya ga mata wannan gaskiya. Akwai abin
Kuma shi kansa ya kawo an ce waccan.
Yawa, wa in imra'atun kafat min ba'daha nushuzan fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulha. Kaga malam tiga ayoyi da Ai shi sai ya nace kawai malam kan bayyana ma.
Shi da kansa ya kawo ta. Wato
Ba shakka, akramaka Allah, da wannan mutumin masanin alqur'ani ne ba zai taɓa wannan hadisin ba. Ba shakka. To amma baya da ilimin alqur'ani gaskiyar lamari, yana da ilimin hadda alqur'ani irin ta tsangaya. Ba shakka na da hadda alqur'ani, ilimi karatu irin na tsangaya. Kamar yadda abin da ya sani ce na tsangaya, in an ce na tsangaya ba duka tsangayoyi ba, akwai tsangayoyin da suke yin hadda qur'ani da makharijul huruf da tajawidi da komai. To amma mafi yawanci ba makharijul huruf ba tajawidi. To yana da wannan haddar, yana da wannan. Sannan kuma yana da tarjama alqur'ani, a fassa, a karanta larabci a faɗa da Hausa, yana da wannan. Amma ilimin sanin alqur'ani wallahi ya ɓoye masa. Akramakallahu.
Malam, kafin ka ji, abun da nake so a yi, ya kamata ka fara ta kan ita Sauda ɗin.
Haka ne.
Eh, saboda a santa.
Mu fara fahimtar hadisin. Mu fahimta, ko da yake ya karanta hadisin, a hadisi ne wanda ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito hadisin, sannan Abdullahi dan Abbas shi ma an karɓi hadisin daga wajensa, inda wato ummuna Aisha take bada labari, take kamar abin da ya faɗa, khashiyat Sauda binti Zam'a, amma dai hadisin ba a ce binti Zam'a din ba gaskiya, amma dai haka shine sunan wannan uwa tamu ta muminai. Ta ji tsoro, an yi dallika ya sake ta, sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, la tudalliqni, la tudalliqni waj'al yawmi li Aisha. Allah sa malan ya gane.
Na'am.
Ta ce, ya ma'aikin Allah, kar ka sake ni, ka sa kwanaki na ko kwana na na aure ka sanya su ga Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓi wannan, ya yadda. Wannan shine hadisi, doran hadisin. Da akramaka Allahu, wannan hadisi sahihin hadisi ne, abu ne wanda ya tabbata.
Na'am.
Ka san idan abu ya tabbata ba za a ce kawai musassakatul kazzab da ya ce ƙarya ne ba, abin ya zama ƙarya. Wannan wauta ce. Akramaka Allahu. To ga yadda abu yake, kamar yadda ka tambaye ni, wace ce Sauda bintu Zam'a? Wannan uwa tamu mata ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta ne bayan ummuna Khadija ta rasu. Wato ita ce matarsa ta biyu. Kuma akramakallahu, ya aure ta ne lokacin ana Makka, ba a kona Madina ba. Sannan kuma ya aure ta, wasu malamai sun ce tana shekara 50 zuwa 55. Akramakallahu, kaga tsohuwa ce.
Tsohuwa ce.
Aure ne na tausayi. Dan lokacin shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam shekararsa 50.
Haka ne.
Akramakallahu. Abin da ya jawo auren, mijinta ne Allah ya masa rasuwa, sai ya batta kuma ba ta da wanda zai ci gaba da kula da ita. Saboda tausayi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aure ta, akramakallahu.
Masha Allah.
Sannan wannan abin ya faru ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri ummuna Aisha, an koma Madina. A lokacin ita Sauda bintu Zam'a, ummuna Sauda bintu Zam'a radiyallahu ta'ala anha, tana yar shekara 60 zuwa 65.
Aka karamaka Allah, ai tsufa ya zo. Mace ta shekara 60 kuma ita tana da garin jiki. Dan hamma tana da wani lakabi da ake ce mata sabida. Sabida wato mace mai nauyin jiki. To tana da girman, tana jiki haka. Saboda haka mace mai jiki ta shekara 60 har da wani abu, kaga ai maganar sha'awa da sauransu duk wannan bai taso ba. Akramakallahu.
Gaskiya ne.
To Ummuna Sauda ta yi haka saboda farantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kamar yadda shi ya ce wai saboda ta ga kamar wai kaza kaza kaza, ba haka ba ne ba. Saboda ta ga dai ko da yana zuwan ɗakin ta da yake yana zuwa ne kawai dan tilas. Amma girma ya zo mata. Sannan ita ma kanta a lokacin kaga babu sha'awa da namiji. Akramakallahu.
Haka ne.
Allah ya sa mun fahimci wannan. To akramakallahu, tunda mun fito da abun fili kuma kowa ya fahimta. A lokacin kuma ita Ummuna Aisha tana yar shekara fa 14 zuwa 16, 17. Tana ganiyarta, tana cikin budurcinta. Akramakallahu. Wannan shine abin da ya faru. To sai mu duba mu gani, shi Alqur'ani ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan ko bai yarda ba? To shi sa ce maka ita ayar da ta ce Allah ya yarda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, ita ce wannan hadisin ya fassara. Akramakallahu.
Na'am.
Allah ne da kansa, Suratul Ahzab aya ta 51, kamar yadda na faɗa, ina jin aya ta 51 ne.
Ta 51.
Allah madaukakin sarki ce turji man tasha'u. Da Hausa wannan kai tsaye sai ka ce Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka shiga ɗakin duk wacce ka ga dama ka kwana a cikin matanka. Shine kawai da Hausa. Babu maganar rabon kwana.
Hausa girama.
Eh, Hausa girama Hausa. Ba magana Hausa rabon kwana a kanka kai ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah madaukakin sarki ya ce wa tu'wi min hunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Ka ƙyale wacce ka ga dama kaman ka je ɗakinta, kar ka kwana ɗakinta. Ka tafi ɗakin wacce ka ga dama ka kwanta ɗakinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ga shi dan takatul ya zata abin da aka annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sai an masa. Ka sani shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu hukuncin rabon kwana ga iyali Babu shi, Allah ya ɗauke masa.
Da wasu matansa awon igiya.
Allah ya ce fala junaha alaika, babu laifi. Ba ka da laifi in kai haka. Kafata malamai sun ce abin da yasa Allah madaukakin sarki saukar da wannan ayar, bayan ita Ummuna Sauda bintu Zam'a ta yi wannan kyauta kwanaki nata ga Ummuna Aisha, to wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da riƙa jin wani kaikayi haka, sai riƙa jin kamar dai yana yin wani abu wanda kamar yana dan damunsa. Sai Allah ya ce a'a ya Rasulullahi, ya dan gatan Allah, eh.
Allah sarki, sai Allah ya rarrashi.
ya dan gatan Allah.
Sai Allah ya rarrashi.
Eh, aka rarrashi, aka ce kaga turji man tasha'u minhunna, tafi ka kwanta da wadda duk kake so a lokacin da kake so. Wa tu'wi ilayka man tasha'u, wacce ba ga maka ƙyale ta, fala junaha alayka, ba laifi alayka.
Ya ji direct daga fadar Allah.
Allah zai yi akramaka Allah, lokacin zai ishe mu.
Akramaka Allah.
Dan wannan karatun yana da buƙatar a gwangwace ta.
Lokacin da ya gashi nan ya tafi gaskiya.
To zalika adana an taqarra a ayunuhunna. Allah ya ce yin hakan zai fi kusa a gare su, sun fi jin daɗin hakan ma.
Allah.
Ka san hukunci, ka san kima haka?
Su wato su ɗin
Su kansu matan da yake ba matan irin naka bane, automatic ne.
Eh, ba irin nasa bane awon igiya.
Sai Sai Allah ya sanya musu a maimakon kai matarka yanzu in ranar kwananta ka ki zuwa kwanta za ta jawo shi. Su sai Allah ya sa masa a zuciyar hakan suke so. Ka tafi ɗakin, ya tafi ɗakin wacce yake so, ya kyala wacce bai ga dama zuwa ɗakin ta ba. Ita wadda bai je ɗakin ta ba, ba za ta ji haushi ba, normal, Allah ya cire mata wannan damuwar. Ita ma wadda aka tafi ɗakin ta ba za ta samu damuwa ba. Shine Allah ya ce zalika adana an taqarra a'yunuhunna wala yahzana. Ba za su yi bakin ciki ba, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yardaina, za su yadda bima ataitahunna, da abin da ka ba su. Wacce duk ce ɗakin ki zan kwana, shikenan wannan abun yayi mata daɗi. Wadda kace wacce ba zan kwana ɗakin ki ba yau, ita ma abun yayi mata daɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Na katon iska ka zo kana wani shirmi na iska. Akramaka Allah. Ga fata malam.
Wa ya ga tuwo? Ai wannan kai ne tuwon.
Akramaka Allah, ita wancan ayat da ya ce ta dalilin da aka saukar wa in imra'atun kafat min ba'alha nushuzan fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulha, an yuslaha, in ji Imamu Hafs. Akramaka Allah.
Na'am.
Shi an Hafsin.
Akramakallahu. Ruwayar da Habs yayi an Habsin an kaza hadasana Habsin shine an yusliha. Hadasana Warshu an Warshu an yasalaha bainahuma sulha. Ba yadda za ku yi dai bakin ciki kashe ku.
Wallahi sai baƙin ciki ya kashe su.
Akramakallahu. Da akramakallahu, ita wannan ayar Da ya iya fahimta, wa in imra'atun khafat, idan wata mata ta ji tsoro, min ba'aliha, game da angonta mijinta, nushuzan aw iraban, wato sun samu saɓani, tana jin tsoron kamar dai da wato tsakanin miji da mata ana iya samun wani abu ya zama akwai buƙatar a zauna a yi magana, a tattauna.
Lokaci.
To Allah maɗaukakin sarki ce fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulha, babu laifi a gare su su zauna su sulhunta tsakaninsu, kamar yadda a Umuna Sauda bintu Zama'a Ta ga cewa kai kamar da ta takura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ta yi sulhun a aikace.
To a maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tsufanta, ya ga ya sake ta, ta zama ta mutu ba a matsayin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya ma'aikin Allah, Eh, ta ce ya ma'aikin Allah, zo mu sulhu.
fahimtar ta.
Zo mu zauna mu sulhu, mu tattauna.
Kawai ita a fahimtar ta. Allah sarki.
Ta ce yanzu abin da za a yi, kwanaki na baiwa Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala. Wannan shine fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulha.
Mala ya kamata a yi A yi sallama da mutane.
To 'yan uwa masu albarka, wannan shine ƙarshen shi kashi na bakwai. Yan uwa, sai wani lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.